Ka daure sau ɗaya tak a rayuwanka, ka aikata wannan sirrin, ka ga abun mamaki.
Ga sirri na masifa, jalabi na mamaki. Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki. Za ku ce ni na kawo muku shi.
A yi min sharing a amfanar da al'umman Annabi Muhammadu na duk duniya baki ɗaya. Sirri ne mai ijaba. In dai kana da wani buƙata a nan gidan duniya, billahi azim, ka aikata wannan sirrin, ba ka kunyata ba. Gida kake so ko mota ko wani buƙata kake da shi, ko na rashin lafiya kake so Allah ya yi ma, ko kana son kuɗi, duk wani abu da kake so a nan gidan duniya, mina iya kulli shay'in, ka aikata wannan sirrin, wallahi lazim sai ka sha mamaki. Mujarrabun ne. Ai sharing, ayi wa Annabi salati a comment. Za ka yi alwala, za ka yi nafila raka'a biyu. In kai nafila raka'a biyu, za ka yi miftahul amal. Idan kai miftahul amal, za ka yi wuridin bismillahir rahmanir rahim wallahu galibun ala amri, bismillahir rahmanir rahim wallahu galibun ala amri. Ka san kafa nawa za ka karanta? Kafa 111. In kai nafila raka'a biyu, kai miftahul amal, sai ka sake tashi kai nafila raka'a biyu, ka sake karanta shi kafa 111. Billahi lazim, sai dai in baka furta abun da kake so a nan gidan duniya ba, ko me kake so Allah zai baka. Wannan mujarrabun ne, mun baku saboda Rasulullahi. Wanda suke bukatan fatahi da dafa'i da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurari su buɗe, ana ma alƙawari ba a cikawa, ko kuma ka je an bincika ma taurarin ka sun rufe, billahi lazim ka mallaki wannan sabulun, ba ka kunyata ba. Ko taurarin ka suka rufe, ko akwai jifa jikin ka, duka zai karya albarkacin manzon Allah. Mujarrabun ne. In kana buƙata, ka mana magana kan number mu da ke kan profile, ko ka kira wakilin mu. Ko kuma kina bukatan farin jini, in farin jini kake so ko kuma farin jini, akwai mai wanda za ka yi aiki da shi ko kuma ki aiki da shi, ki sha mamaki a cikin rayuwanki albarkacin manzon Allah. Ko kuma kina so ki mallaki wani saurayinki, ko kana so ka mallaki wata budurwanka, akwai kwalli na 24 hours. Billahi lazi, in ka saka shi da daddare, kai niyya da daddare ka zo kwanciya ka saka shi, ka kira sunan mutum, sai dai fa in baka kira sunansa ba, amma in ka kira sunansa, wallahi lazim sai ka mallake sa. Wannan mujarrabun ne duka, kuma duk inda mutum yake a faɗin duniya za mu tura mai. 081 4285 2992, wannan number wayan wakilinmu ne. Za ka iya kira akan abun da kake buƙata, ko kuma ka mana magana akan nambobinmu da ke kan profile. Allah ka bar mu da manzon.